Gode. Allah ya ce to yadda ka zo ba komai ɗin nan, haka da ka koma ba komai. To yaushe za ka shagaltu bayan damar da Allah ya baka, za ka shagaltu da duniya ka mance lahirarka? Don me za ka shagaltu? Ka yi amfani da dukiyarka don gina lahirarka. Kuma annabi sai da ya nasanta, inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, yana daga cikin abin da zai riski mumini na ayyukansa nagartattu bayan ya mutu. Annabi ya ce ilman allamahu wa nashara, ilimin da ya koyar ya yada, ko ba kai ka koyar ba, ka yada shi a cikin al'umma. Wuraren da karantaswa zai isa cikin al'umma, ka ɗauki nauyin isar da shi. Yadda muke zaune a nan ɗin nan, akwai wani a ƙauyensu tun da yake bai taɓa zuwa ya zauna a inda ake darasi haka ba, amma ta hanyar waɗanda suke isarwa ya fi wadda yake zaune a inda ake karatun wani gane ma abin da ake fa. Au mushafan warratha, annabi ya ce ko kuma abun karatun alƙur'ani, ka gadar da alƙur'ani, ka sayi alƙur'anai, a ba wa makaranta alƙur'ani, a ba wa mahaddata alƙur'ani, a sa a masallaci suna ana karantawa. Annabi ya ce za ka ji daɗin haɗuwa da alƙur'ani ranar gobe. Au masjidan bana, ko ka gina masallaci ɗakin Allah. Duk arzikin da Allah ya ma jihar Bauchi, daga makarantunta, gidajenta, ma'aikatunta, kamfanoninta, duk abin da za a nuna a ce abu kaza arziki ne, abin da annabi ya ce Allah ya fi so a Bauchi masallatai. Ahabbul biladi ilallahi masajiduha. Duk abin da ka san yake duniya, duk abin da ka san yake Najeriya, duk kimar abun, abin da Allah ya fi so a bayan ƙasa ya ga masallaci. Sai ka gina mishi masallaci kuma don Allah, don neman yardarsa. Ka sha kwana. In baka da hali, ku haɗu ku biyar ko shida ku gina masallaci. In ba ku da hali, ka ba da gudumawa a gina masallaci. Ka ga mu'amalar da mutanenmu suke ma masallaci. Za a je a yanka sabuwar anguwa, sabuwar anguwa da a yanka a ƙanƙanin lokaci duk a sai filayen anguwa sai an gama. Amma wadda aka bari na masallaci, za a yi kwamiti sai an shekara 5 ba a gina masallacin ba, kuma kuɗin masallacin bai wuce kuɗin motar wani da abin da yake falonsa ba. Haka ne, kowa ya gina gidansa a anguwan, amma a anguwan ba za su iya haɗuwa su gina masallaci ba, sai an tafi duniya neman taimakon a zo a gina masallacin. Kuma kowa ya gina gidansa, kuma gidan kowane mutum ɗaya a cikinsu ya fi kuɗin da aka gina masallacin. Ai da mu haɗu da Allah ɗin, da mu haɗu da Allah, za ka gane bambancin masallaci da gidanka. Za ka gane bambancin masallaci da gidanka. Dole ne sai mun tashi tsaye, mun yi abin da ya dace, dukiyarmu mun sa ta akan abin da ya dace, sai mu ji daɗi. Annabi ya ce au baitan libni sabil bana, ko ya gina gidan saukan baki. Yana daga cikin abubuwa na alkhairi. Bako ne neman ilimi ya zo, a'a tafiya ne, kwana ya kama shi, matuƙar aka tantance cewa nagartacce ne, a bashi masauki ya wuce. Au naharan ajara, ko annabi ya ce ko mutum ya ja ruwa wa mutane, ya gudanar da ruwa. Wannan ruwa da ka gani, wannan ruwa da ka gani, ka ɗauki iya ƙarfinka. Idan layinku ne, yi ƙoƙari a samar da ruwa, bohol ne, rijiya ne, a'a akwai ruwan a can, kai kuma ka sayi five a jawo shi, a kawo shi domin amfanin al'ummarka. Annabi ya ce za ka ji daɗin haɗuwa da ruwanka ranar alkiyama.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk waɗannan ɗaya bayan ɗaya annabi ya ƙirga. Awwaladan salihan taraka, ko ɗa na gari da mutum ya bari, ɗaya bayan ɗaya annabi ambata. Duk inda ka sa dukiyarka, annabi ya ce za ka mora, da ka mora.